Bajawun ya zama tara ko?
Tara, na'am.
Sai a ce jailu. Shi ma ya zama tara?
Zama tara. Yawa.
Sai mu ce jahada kun 11 ko?
Eh.
Sai nan sifili.
Na'am.
Sai nan ya zama biyar.
Biyar. Na'am.
Sai nan ya zama shida ko?
Da eh. Tarawa.
Sai mu ce jailu uku ga takwas 11. Sai nan ya zama bakwai.
Bakwai. Na'am.
Sai jadabi ya ɗaya ga ɗaya biyu ko?
Na'am. Eh.
Sai mu ƙarasa ma fa ƙa Ru.
Fa. Ru.
Bugun da ke fitar da Ar-Rahman, wanda in aka sa sidirar wajaba aka yi sifilai guda huɗu.
Na'am.
Ƙudura, irada, ilmu, hayatu.
Na'am.
Sai a sa ma
Fa.
faƙaru.
Na'am.
Wannan ita ce kulki.
Ce Na'am.
Auzubillah, bismillah, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda muka saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji daban-daban. So alhamdulillah, a yau za mu fitar da wani bugu mai suna Ar-Rahman, wanda yake fitar da Ar-Rahman amma sidarar wajaba in aka tare adadin kun fayaku nu zai ba da adadi 236.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine wannan.
Abin da kuke cewa wajaba saumu gadan.
Wajaba saumu kenan ba, in aka irgo tun daga Almuharram zuwa ƙarshen watan Sha'aban 29 ga wata ko 30, zai ba da wannan adadin kwana 236 ba.
Na'am.
To in aka sa ma faƙaru a ƙasa zai ba da kun ku abin nan Ar-Rahman in an buga ya fita ba.
Na'am.
Kuma lambar da muka saba amfani da ita shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +234 8133332289. Ma'ana alamar tara plus kenan, 234 8133332289. To bari mu buga mu fitar mu gani.
Na'am.
Idan aka bigi biyu ta bigi biyu, sai mu ce babudin ko?
Babado. Na'am.
Sai a ce baikun.
Baikon.
Sai bahawi ya zama uku. Sai a ce baikun.
Na'am.
Sai Badahun.
Badaw. Na'am.
Sai mu ƙarasa ma Fa ƙa ru.
Faqr.
Sai a ce bajawun ya zama tara ko?
Tara. Na'am.
Sai a ce jelu.
Na'am.
Shi ma ya zama tara.
Zama tara. Yawa.
Sai mu ce jahada kun 11 ko?
Eh.
Sai nan sifili.
Na'am.
Sai nan ya zama biyar.
Biyar. Na'am.
Sai nan ya zama shida ko?
Da eh. Tarawa.
Sai mu ce jelu uku ga takwas 11. Sai nan ya zama bakwai.
Bakwai. Na'am.
Sai jadabi ya ɗaya ga ɗaya biyu ko?
Na'am. Eh.
Sai mu ƙarasa ma fa ƙa ru.
Fa. Ru.
Sai mu ce baubi ya ga ɗaya ga biyu uku.
Na'am.
Sai waisun Ga bakwai ga shida 13 ko?
13. Ya zama huɗu.
Sai wahaha mun Ga huɗu ga uku bakwai.
Bakwai. Nan kuma ya zama 10.
Nan kuma ya zama 10. Sai sifili, sai ɗaya ta dawo baya. Sai mu ce
Ya to, waisun.
Waisun ya zama takwas ko?
Ya zama takwas.
Sai dauda hum.
Tashi.
Sai ɗaya ta zauna nan.
Na'am.
Sai a sa zakka.
Na'am.
Ko a ce zakka ko zakiyu.
Zakiyu. Na'am.
Na'am.
Ai da kowanne da ismi ne.
127 ko?
Eh.
So da zarar an ce Babu talauci, to kaga ai za a fidda zakka ko?
Na'am. Na'am. Kwarai kuwa.
Mafaƙaru.
Mafaƙaru. Allahu akbar.
To da an buga wajabar ta ba da mafaƙaru, to sai a ƙara zakiyu ko zakka.
Malaman hisabi. Kai kai kai.
127.
Na'am.
Sai a shigar biyu nan, sai nan ta zauna cikin sifili, sai ɗaya ga sai nan ya zama 11.
Na'am. Insha Allah.
Yawwa, ga huɗu ga bakwai ba, sai ba da Ar-Rahman.
Sun daga cikin sunaye na Allah.
Ismi Ar-Rahman ya fito.
Ar-Rahman, wanda Allah yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an a sura ta farko ma kenan.
Gaskiya ne.
A can kuma wani qudullah audur Rahman.
To roƙe shi da sunan Allah, Allahu ko Ar-Rahman.
Ko ka ce ya Allahu ko ka ce ya Rahman.
ko ya Rahman.
Ko ka ce Allah Allah Ko ka ce Ar-Rahman, Ar-Rahman da alifu ta'rif.
Wannan da jalabi ne mai ƙarfin gaske wanda idan aka fitar ana yin wuridin kafa 12,000.
12.
Na'am. Kuma ana samun turare a yayyafa akan bugun.
Adadin burjai kenan.
Yawwa, musamman ma ga waɗanda suka iya bugun kenan ba. Amma waɗanda ba su iya bugun ba suna iya ɗaukan adadin 12,000 na Ar-Rahman ɗin ba. Idan kullum za ka yi kafa dubu ɗaya ɗaya.
Su ma an sahale musu.
Yawwa.
Amma ba za su samu ladar
wannan sirrin bugu, ai shi bugu kamar ɗayyu ne. Duk wanda Allah ya sa ya iya ma'ana ilimin hisabi, to sirri ne mai girman gaske kuma yana tafiya sosai ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
So ana karanta shi haka akan kowace buƙata, akan yi tsawon kwana 12 da izinin Allah.
Alhamdulillah.
So za mu ɗora insha Allahu rabbi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, masha Allah.